Laifina Ne, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Dukar da kaina na yi ƙasa. Ina jin takaicin ƙaryar da nake ta zabgawa mamanmu. Amma a fili kuwa cewa na yi, "Insha Allah mama, zan yi karatu sosai, ko don in tallafi rayuwarki da na ƙannena." Mamanmu ta ji daɗin maganata. Haka na tashi na koma ɗakina, tana ta sa min albarka. Ina shiga ɗakina sai na ji wayana tana ringing. Da sauri na yi saurin picking, saboda ringing ɗin hubbina daban ne. Don hubbina idan ya kira za ku ji waƙar Hubbi ta cikin fim ɗin Hubbi. Saurin ɗauka na yi ina faɗin, "Hubbina, ya kake?" Saboda zuwa yanzu mun fara sabawa. "Lafiya lau Tima na, ya gida?" "Gida lafiya." Shiru na ji ya yi, sai na ce mishi, "Hubbina, lafiya dai na ji sai a hankali yau?" Jin na yi muryar shi kamar marar lafiya. Ya ce, "Tima na, kina so na?" Da sauri na ɗaga mishi kai ina cewa, "Wallahi hubbina ina son ka." Nan take har na fara hawaye don kar ya ce baya so na. "To in dai kina so na, yau ina so ki ɗauki pictures ɗin breast ɗinki ki tura min." Maganar na ji kamar saukar aradu. Gabana ya faɗi, hankalina ya tashi. Da sauri na ce mishi, "Haba hubbina, kar ka yi min haka. Ba zan iya ɗaukar pictures ɗin breast ɗina ba." Muryar shi kamar zai yi kuka ya ce min, "Tima na, wallahi ina cikin wani hali. Breast ɗinki kawai nake son gani. Don haka yanzu zan hau chat, ina jiran in ga kin turo min pictures ɗin breast ɗinki." Yana gama faɗan hakan ya kashe waya. Ni kuma a nan na yi tsaye, gaba ɗaya hankalina baya jikina. Saboda abin da hubbina yake son in yi mishi ya saɓa ma shari'ar Musulunci. Hawaye nake yi ina tunanin mafita. Duk da cewa hubbina bai taɓa cewa zai aure ni ba, amma ya ce min idan ni matarsa ce zai aure ni. To ta ya zan ɗauki pics ɗin breast ɗina in tura mishi bayan ba ni da tabbacin zai aure ni? Kai, ko ma ya aure ni, wallahi ba zai gan ni da mutunci ba. Wayata na ɗauka lokacin da na tuna cewa yanzu yana online yana jiran pics ɗin breast ɗina. A nan na shiga shawarwarin tura mishi ko kar in tura mishi. Ina cikin shawarar ne na ji wayana yana ringing. Ko ban duba ba, na san shi ne, don haka na ɗauka cikin jin tsoro. Magana yake yi min cikin faɗa yana cewa na raina mishi wayo, ba na son shi, tunda ban tura mishi pics ɗin breast ɗina ba, har da cewa ya yi kar in ƙara kiran shi. Hankalina ya tashi. A nan na fashe mashi da kuka, na fara roƙon shi ina cewa, "Yanzu zan turo maka, ka yi haƙuri." Kashe wayar ya yi a zuciye. Ganin hakan ya sa hankalina ya ƙara tashi. Ai ko na yi saurin kulle ɗakina na cire rigata. Na kalli breast ɗina a tsaitsaye. Tabbas, duk lafiyayyen namijin da ya ganni sai ya ji sha'awarsu. Haka na ɗauki hotonsu ina kuka, amma ba da fuskata ba, saboda ya ce breast kawai. Bayan na ɗauki pics ɗin, sai na mayar da rigana, na je na zauna na kunna data. Ai ko yana nan online. Ina ji ina gani na tura mishi pics ɗin breast ɗina. Bayan na tura mishi, sai na ji raina ya ɓaci. Na jinginar da kaina kan kujerar ɗakin, hawaye suna zuba daga idanuwana. Ina cikin haka sai na ji alamar shigowar saƙo. Don haka na yi saurin dubawa. Ai ko hubbina ne na ga ya rubuto min haka. "Wayyo Allah na Tima na. Gaskiya Allah ya yi miki halitta mai kyau. Gaskiya yau kin nuna min zallar son da kike yi min." A nan kuma sai na tsinci kaina da jin daɗin kalaman shi. Hakan ya sa na tura mishi, "Ai ni taka ce. Don haka ka sa a ranka komai zan iya yi maka." Ina turawa babu daɗewa sai ga nashi saƙon ya shigo kamar haka. "Tima na, Don Allah yaushe za mu haɗu? Na ji daɗi sosai da na ji hubbina ya ce yaushe za mu haɗu. Don ni na zaci ganina kawai yake son yi. Don haka na ce mishi, idan kana da lokaci ko yau za mu iya haɗuwa. Kin ji ki da wata magana. Ai don kin san bana gari ne, ina Abuja. Amma tun da kin ce haka, yau zan baro Abuja. Kin ga gobe da safe sai mu haɗu. To Allah ya kai mu. Har na ƙosa in gan ka. Idan na zo me za ki bani? Duk abin da kake so zan baka. Ai ni taka ce gaba ɗaya, balle wani abu da na mallaka. Da haka muka yi ta chat ɗinmu, ina jin daɗina saboda hubbina yana so na. Kamar yadda muka yi da hubbina zai dawo da daddare. Gobe da safe mu haɗu. Haka kuwa ya yi, cikin dare ƙarfe 10n dare. Sai ya kira ni a waya ya ce min ya shigo gari. Har a raina na ji daɗi sosai saboda zan ga hubbina. A ranar har na ƙosa gari ya waye. Washegari na yi wanka na sa riga da siket, na yi kyau. Dama can ni ba mummuna ba ce, don ni fara ce tas kuma ni doguwa ce, ina da mazaunai hips, sannan ina da dimples kuma ina da yalwar gashina. Shekaruna ba za su wuce 17 ba, kuma ni ce ta farko ga mamanmu har da babanmu. Babanmu ya daɗe da rasuwa kuma mamanmu kaɗai ya taɓa aure. Ina da ƙanne uku, Amina da Khalifa da Aisha. Sai da na kammala shirina tsaf, sannan na tuna da cewa me zan faɗa wa mamanmu idan zan fita. Haka na yi ta nazari abin da zan faɗa wa mamanmu in fita. Amma har yanzu idan na ƙulla wannan sai in kwance wannan. Ina zaune a haka sai na ji kiran wayana. Da sauri na ɗauka saboda na san hubbina ne. Ina ɗauka na ji ya ce, "Me kike jira har yanzu shiru baki zo ba?" Wallahi na rasa me zan ce wa mamanmu ne wajen fita. Tsaki na ji ya yi, sannan ya ce, "Haba Tima, ke yanzu kina nufin baki san ƙaryar da za ki yi mata ba ki fito?" Wallahi ban sani ba. Da sauri ya ce, "Ki ce za ki je gidan yayanki mana." Ai ba ni da yaya, ni ce ta farko a gidanmu. Tsaki ya kuma yi, ya ce, "Ke ni fa ba ni son ki ɓata min lokaci. Idan za ki fito ki fito." Yana gama faɗan hakan ya kashe wayar. Ina jin ya kashe wayar hankalina ya tashi, saboda na san hubbina ya yi fushi da ni. Tashi na yi na ɗauki hijabina na sa na je ɗakin mamanmu. Ina zuwa na duƙa har ƙasa na gaishe ta. Sannan na ce mata, "Mama, yanzu aka kira ni a school ɗinmu. Sun ce in yi sauri in zo, wai za mu je quiz mu da 'yan makarantar Hauwa International." Mamanmu ta kalle ni sai na ga kamar ba ta yarda da maganata ba. Ko don ban saba ƙaryar ba ne oho. Sai na ji ta ce, "To, ya aka yi ba za ki sa kayan makaranta uniform ba?" Dariya na yi na ce, "La mama, ai da kayan gida ake zuwa." To Allah ya ba da sa'a. Don Allah Fatima, ki kula da kanki, ki riƙe maraicinki. Hawaye na ji sun cika min idanuwa saboda yanda na yi ma mamanmu ƙarya. Abin da ya bani tausayi shine da ta ce in riƙe maraicina. Mamanmu tana yawan faɗa min haka, amma bana damuwa. Amma yau da ta ce min haka, sai na ji tausayin kaina da na mamanmu. Har hawaye na son zubo min. Muryata na rawa na ce, "Mamanmu, ina alfahari da ke. Ni dai fata na addu'ar da kike yi min kar ki daina." Mamanmu ta ce, "Allah ya ba da sa'a Fatima. Tashi ki tafi, tunda kin ce ke kaɗai ake jira." Haka na tashi jikina babu ƙwari na fita daga gidanmu. Na hau napep, dama mun yi da hubbina a Karma Hotel za mu haɗu. Don haka a can na ce mai napep ya kai ni. Yana sauke ni na bashi kuɗin shi, na kira lambar hubbina na ce mishi ina Karma Hotel. A nan ya yi min kwatancen in shigo kai tsaye cikin hotel ɗin. Na so in yi mishi gardama saboda jiya da muka yi da shi za mu haɗu, bai faɗa min hotel za mu haɗu ba. Haka na shiga cikin hotel ɗin gabana yana faɗuwa. Duk da na san zai yi wahala a ganni.
Kasancewar hotel ɗin ba a cikin gari take ba, wajen gari ne, kuma wajen babu mutane. Amma saboda ban saba zuwa hotel ɗin ba, shi yasa nake jin tsoro. Ina shiga cikin hotel ɗin sai na ga Hubbina ya fito cikin wani ɗaki. Da alama nan ne ya kama. Zuwa yayi ya tarbe ni, yana yi min sannu da zuwa, game da cewa in saki jikina, babu wanda zai gan mu. Muna shiga cikin ɗakin, Hubbina ya rungume ni. A nan na ji gabana ya faɗi, saboda wallahi tunda nake wani namiji baligi bai taɓa rungume ni ba. Maganar mamanmu ta faɗo min a rai, inda take cewa in riƙe maraicina kuma in riƙe mutuncina. Kuka na fara yi ina cewa, "Hubbina, me kake nufi da ni?" Kallo na yake yi sannan ya ce, "Haba Timana, ki saki jikinki. Wallahi a matse nake tunda na ga hoton breast ɗinki." Yana gama faɗin haka ya sa hannun shi a kan dukiyar Fulani na duka biyun. Rintsa idanuwana na yi, a zuciya kuwa na ce, "Laifina ne, ni da na tura maka pic ɗin na breast ɗina kuma har na biyo ka hotel." A fili kuwa cewa na yi, "Don Allah Hubbina, kar ka zubar min da mutuncina. Ka daina, babu kyau, Allah ya hana." Zaunar da ni ya yi gefen gadon ya ce, "Wallahi Fatima, ba zan taɓa yin sex da ke ba sai idan kina so. Ba zan taɓa tilasta miki ba akan sai na yi sex da ke. Amma ki sani, wallahi ni Dr. Sagir ina son kasancewa da ke, kuma ina son in yi sex da ke, kuma wallahi Timana, ina son ki sani ban taɓa sex ba saboda ba ni da aure, kuma ban taɓa zina ba, amma don Allah ki bari in yi da ke. Ko sau ɗaya ne, please ki taimaki rayuwata." Hankalina ya tashi da na ga hawaye a idon Dr. Sagir, wato Hubbina. Da sauri na girgiza kai na ce, "Wallahi Hubbina, ba zan iya zina ba. Ka yi haƙuri." Kuka nake yi wiwi, sai na ga Hubbina ya ɗauko min hijabina da ya cire min ya ce, "Tunda ba za ki iya ba ni ba, kuma ba zan tilasta ki ba, don haka ki tashi in maida ki gida, don wallahi idan ina ganin ki a nan zan iya raping ɗinki." Ina jin ya ce haka sai na yi saurin ansar hijabina, saboda a maganar shi babu alamun wasa. Haka muka fita cikin hotel ɗin ranmu duk a ɓace. Muka shiga motar shi, ya sa mata key. Maimakon ya kai ni unguwarmu, sai na ga ya kai ni hospital, wato inda yake aiki. Ni kuma ban yi mishi musu ba. Na bi shi muka je har ofis ɗin shi. Har muka zauna a ofis ɗin shi babu wanda ya yi ma wani magana. Sai bayan mun zauna ne yake ce min, "Timana ba ta son in yi sex da ita." Hubbina, ina jin tsoro ne shi ya sa. Tsoron me? Saboda ban san yadda zan ji ba. Da sauri ya tashi ya je ya sa ma ƙofar ofis ɗin key. Ya zo dab da ni ya ce, "Timana, wallahi a hankali zan yi, ba zan yi miki yanda za ki ji ciwo ba." Sai na ga ya ɗauko hannuna ya ɗora kan ƙirjin shi. Sai na ji zuciyar shi tana bugawa da sauri da sauri. "Timana, sha'awar ki ce ta sa ni nake jin haka. Kuma idan baki bani kanki ba, zan iya rasa raina." Zaro manyan idanuwana na yi na ce, "Don Allah kar ka mutu ka bar ni. Wallahi zan yarda, na yarda za mu yi sex ɗin." Murmushi na ga ya yi, sannan ya ce, "Ina son gobe ki shirya da safe za mu je Funtuwa. A can zan kama hotel ɗin, kuma ki yi shirin kwana a hotel ɗin, don ba zan bar ki ki dawo a ranar ba wallahi." Hannuwan shi na riƙe na ce, "Don Allah ka yi haƙuri da maganar kwana. Me kake so in ce wa mamanmu?" Kau da fuskar shi ya yi alamun rashin gamsuwa da maganata. Cikin ɗaurewar fuska ya ce, "Wallahi Timana, kin ji na rantse. Dole sai kin kwana tare da ni." Rufe idanuwana na yi ina kuka sosai, tare da roƙon Hubbina ya janye maganar kwana hotel. Amma fir ya ƙi yarda. Daga ƙarshe cewa ya yi kar in ƙara roƙon shi akan maganar.
To masu sauraro.